Wallahi na ɗauke ta a mashin kafin fitan bakin hanya, Allah je Tudun Wada, yarinyar na ciro ta akai ta rasu. Kuma wahala ce ta wannan hanyar. Kuma Jeli mun kai gida mutane kusan 300 a daidai yanzu. Babu dalilin da zai sa a ce mu tashi mu koma wani guri. Nan Allah yi mu, nan iyayen mu suka zauna har suka rasu suka bar mu.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, muna garin Jeli da ke karamar hukumar Tudun Wada a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, wanda wannan gari yana ɗaya daga cikin wato garuruwa masu ɗimbin yawa da al'umma da kuma waɗanda suke kaɗa zaɓe. Sai dai abin mamakin shine waɗannan al'ummar gari suna fama da matsaloli da dama waɗanda suka jibanci ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren hanya. Kamar yadda kuke gani, wannan wata gada ce kwalli ɗaya tilo wanda al'ummar wannan yanki suka yi hoɓɓasa suka ga cewar sun samar da ita, ake amfani da ita wajen ɗaukar gawa a wuce da ita yayin da aka samu asarar rayuka, biyo bayan kiraye-kiraye da suka yi ga mahukunta domin ganin cewar sun taimaka musu a gyara wannan waje. Kuma a gefe guda, wannan matsala ta zaizayar ƙasa ita ce wadda ta haifar da rushewar wata gada guda wadda ita ma take sada garuruwa da dama, kamar dai yadda za ku ji da wasu daga cikin mahukunta ko kuma manya na wannan garin yadda suka bayyana takaicinsu dangane da wannan matsalar gada da suke fama da ita da kuma zaizayar ƙasa.
Kusan duk shekara idan mun ɗan yi ta itace wanda za mu ɗan haura, sai abin ya gagara. Kuma har yanzu ba mu samu mai ɗan taimaka mana akan al'amarin ba. To shi ne muke roƙon al'umma, musamman hukumominmu, tun da kansilanmu zuwa ciyaman zuwa ɗan majalisarmu zuwa rep ɗinmu, dan Allah su taimake mu. Jeli fa ita ta haifar da garuruwan kusa da mu, ita ta haifar da Yaryasa, ta haifar da Sumana. Kuma Jeli mun kai gida mutane kusan 300 a daidai yanzu. Babu dalilin da zai sa a ce mu tashi mu koma wani guri. Nan Allah yi mu, nan iyayen mu suka zauna har suka rasu suka bar mu, ko ba haka ba? Kuma muna da akwati ya kai sama da biyar a Jeli. Muna zaɓe maza da mata, domin lokacin siyasa ne ka zo Jeli kai ka ci mana ɗan takarar gwamna. Kam yankin nan muna zaɓe. Wallahi ka gani nan mata na uku, kowace zaɓe take. Ƙuri'a huɗu ce a gidana banda ta yarana, inda ka san kamar ma farilla nake wajabta musu aje ai zaɓe kullum in dai zaɓe zo. Amma kuma wallahi al'amarin ya gagara. Kai ƙarshe akwai wani lokacin da matata ta kamu da rashin lafiya ta haihuwa ce, wallahi na ɗauke ta a mashin kafin fitan bakin hanya, Allah je Tudun Wada, yarinyar na ciro ta akai ta rasu. Kuma wahala ce ta wannan hanyar. To dan Allah dan annabi, wannan abu da mu kama mu yanzu in ka to daga Damaga zuwa nan, kai ka ce mu ba yan Najeriya ba ne. A to muna zaɓe, ko ba gaskiya ba? Mun san siyasa, muna zaɓe iya zaɓe daidai wa gudu, mazan mu da matan mu. Wallahi wata ta kai ƙarfe 4 tun safe tana kan layi bata ma samu yin zaɓe, kuma sai ta yi. Amma kuma abu ya gagara har yanzu, inda za ka ɗau mashin ma ka sa giya huɗu ka tafi a hanyar nan, kun shigo dai kun gani.
Yin zaɓen da manufa.
Ya ba ma zaɓe? Muna zaɓe fa.
Ba kwa yi da manufa.
Ya manufa kamar yaya? Muna yin zaɓe da manufa mana.
Waɗanda suke kan kujerar wala Allah ba su kuke zaɓa.
Ai shi muke yi. Dan majalisar mu yau shekarar shi 20 kenan, kuma shi muke yi.
Na jiha ko na tarayya?
Na jiha mun kau da shi wancan karan, shekarar 16 ya kasa mana komai. Dan makocinmu ne nan Yaryasa. Kuma kwata-kwata hanyar nan kilomita 9 ce daga Yaryasa zuwa Jeli, wannan kuma kilomita 10 ce, shine ta kilomita 19 da rabi. Hanyar gaba ta gagara, a zo a share ta ma da gireda a sauƙi ma ya gagara.
A iya ganin laifin ku, mutum ya shekara 20 kuma bai samu muku da wannan aikin ba, ku ƙara tura shi zauren majalisa.
To wallahi yaudara ce, ba yadda ba mu yi ba, ko ba gaskiya ba? Kullum mutum sai ce gashi nan gashi nan, amma sai mu ga kuma shiru. Kai gwajin hanyar nan fa yanzu ya fi ƙarfin 10. Ni tela ne, an kafa katako a ƙofar shago na, an sha yin karo da shi, an ce na hanya ne. Ƙarshe wallahi ko wanda ya rauni na cire shi da hannuna.
Katakon me?
Katako na hanya, aka ce hanya za a yi, aka zo aka kakkafa mana gari, aka yi ta karo da shi a ƙofar shago na, ni na cire shi.
To yanzu ka ce yaudara ce tsawon wancan lokutan da aka shafe ana yi muku alkawari. Ga zaɓe yana karatuwa.
To ai yau ne ma dai sakin kamfen ko 16 ga wata ko? To ai mu yanzu ba za mu yi fushi ba, domin duk wanda ya fushi a siyasa an sha shi.
Me yasa?
Yawwa, mu ba mu da wani cewa wai mun tada kayar ba. Mu dai roƙon da muke, dan girman Allah su taimake mu. Muna nan akan baka mu su taimake mu, domin wannan ayyuka kun gani dan ku ya gani, wallahi tallahi ba za mu iya masa ba.
Duk ayyukan da ake cewa Sanata Kawu Sumaila mai
To mun Sanata Kawu Sumaila, mu ina muka gan shi ma? Yayi nisa da mu.
Bai taɓa zuwa nan ba?
Ina muka gan shi? Ni keke Ni keke ban gani ba.
Ba ta aka kuka zaɓe shi.
To yaudara fa, yaudara fa, bawan Allah.
Ba ku ga mutum ba kun zaɓe shi.
To manufa ce, wasu ne za su zo su ce ga manufofinsu akan wani, akan wani, akan wani, sai a yi.
Ba ku kuɗi ku karɓa, ku kuma ku
Da ba maganar kuɗi, Ba magana kuɗi, muna zaɓe na kishi a garin nan wallahi.
Ba kwa karɓar kuɗi?
Amma aka gan ku a haka?
A to ya zami mutumin karkara ya zaka da shi? Shi manufarsa duk a Jeli yanzu kaf a nan mazaɓar babu abin da ɗan siyasa zai zo yi in ya fito da hanyoyin nan, wallahi ya gama komai.
Wannan gada dai mu ne da ƙoƙarinmu da niyyarmu ta alheri muka ƙoƙarta a kan mu saro itatuwa mu zo mu yi wannan gada ta makabarta, wanda yake wannan gada ta makabarta ta kai shekaru da muna neman taimako, 'yan siyasa su taimake mu su yi mana wannan gada. Allah bai ba wani iko daga ciki wanda zai mana ba. Akwai wani lokaci da wani bawan Allah ya taɓa yi mana wannan gada da muke haura kamar haka. To amma tunda gadar lokaci ne kuma wajen yana da laushi, kuma ba an ɗebe ta ne babba ba, tunda wajen yana da faɗi, shine wajen ya zo ya sake rushewa. A yanzu haka shine muka saro itatuwa muke yin wannan gada da kanmu, saboda mun roƙa a zo a yi mana, mun roƙa a zo a yi mana, Allah bai ba da ikon wanda zai zo ya yi mana ba. Mu kuma a siyasance, mu abin da muke so mu faɗa a nan shine, mu mutanen Jeli, abin da yake akwai dai shine, in an yi magana ta siyasa, eh haka ne, mu mutanen Jeli masu fita ne mu yi siyasa. Siyasan nan kuma shine jagororin nan gaba ɗaya babu wanda wani jagora da zai ce ba mu zo mun yi shi ba. Babu wani jagora da zai ce ba mu zo mun yi shi ba.
Amma me yasa suka wofantar da ku, ba zo sun yi abin da kuke
To shine mu abun yake ya ba mu mamaki, yake kuma ƙara ba mu mamaki. Mutanen nan gaba ɗaya sun watsar da mu, kamar ma mu ba su san ma muna yi ba. Ana magana cewan wai jagorori ko menene, to ko ina mun je mun miƙa kokenmu akan a zo a taimake mu. Hanyar mu a lalace, hanyoyin mu a lalace.
Mun yi bakin ƙoƙarinmu ko kuma muna yi har yanzu, domin dai ba irin kiran da ba mu yi akan gwamnati wannan ba, tunda akwai da ma da muka nuna mata ta ce mana ba za ta iya ba. Domin alhamdulillahi muna da ɗaɗan halak na garinmu wanda izo ya gina mana ta zamani, amma kuma sakamakon ruwan sama izo ya ɗauke ta. Kuma kafin izo mu muke saro itace mu zo mu kafa diraku inda za mu riƙa tsallaka muna haurawa na makabarta. To yanzu abubuwa ne suka gagare mu, itacen yayi wahala, yasa yanzu dole sai mun ji wani zagaye ta nan wannan layi namu nan da yake dan gaba ɗin nan kaɗan, ta nan za mu zagaya mu hau ta kan dutse mu gangara mu shiga makabartar. Yanzu haka muke. In ta can gaba ta samu, to da muna zagaya ta wannan gada da ta haura take tafiya Riyasa da ta yanke, to da ta nan ake bi a zaga shi ma. To yanzu dai duk gashi abun ya gagara.
To masu kallon mu, kaɗan kenan daga cikin a koken da al'ummar wannan yanki ke ci gaba da kokawa, kamar yadda muka labarta muku dangane da matsalar hanya wadda suka shafe tsawon shekaru suna fama da ita. Kuma kamar yadda kuka ji daga bakinsu, sun yi kira ga mahukunta a daidai lokacin da ake ci gaba da tunkarar zaɓen shekarar 2027 domin ganin cewar an gyara musu wannan gada da kuma wannan hanya, wanda har wasunsu daga ciki suka yi barazanar ƙauracewa zaɓen shekarar na 2027 matuƙar gwamnati bata waiwayi kokensu ba, duba da yadda suke shan wahala na fitan kayayyakin da suke nomawa da kuma yadda ake samun asarar rayuka wajen fitar da mara lafiya zuwa asibiti. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.